أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. وبعد, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan haka, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake nuna mana wannan lokaci da muke karanta a muke wannan darasi akan tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan gidan TV mai albarka, Tijjaniya TV, wanda alhamdulillahi a darasinmu na baya ko darasinmu na baya mun tattauna akan ainihin masail wanda suka shafi usulut tafsir, kama daga a ƙa'idoji ko kuma sharuɗa na tafsirin ko adabul mufassir, shi ladubin mai tafsiri ɗin kansa, su ta'arifinsa da dai ga sunan mun tattauna su mata yassara. To alhamdulillahi har mun kawo wasu daga cikin ƙa'idoji guda takwas wanda ake son dukkan wani mufassir ya zama na ya lazimtu da su. To a yau insha Allahu za mu tattara wasu bayanai akan nukɗoɗi kusan guda biyu. Na farko akwai nukɗa ta ma'ana kamar naƙasu ko wasu naƙa'is ko wasu arraza'il wanda ba a so a ce mufassir ya ainihin alaƙantu da su. Idan muka gama su insha Allah za mu shiga kuma abin da ya shafi madarisu tafsir. To kamar yadda muka faɗi, ga abubuwan da ake buƙata mai tafsir ya zama ya sifat lati yajibu an yatahalla biha al-mufassir, ya sifantu ya zama ya da su. To akwai kuma an ya takhalla biha, ma'ana ya zama na baya tare da su. Na farko, dukkan mufassir ya zama na iya da ma'ana kathirul ilmami ne bil ulumin lugha Arabiya, kamar yadda muka faɗi. To kar ya zama iya da gajeren ko ƙanƙancin ilmami akan lugha Arabiya da sauran ilmul ishtiqaq, su ulumul balaga, su ainihin badi da makamantansu. Kar ya zama na kwata-kwata bai san su ba. Duk wanda ya sifantu da wannan, to ya sifantu da wata sifa ce wacce bai kamata a kira shi mufassir ba, kuma bai kamata ya kusanci tafsiri ba. Na biyu, kada mutum ya zama da cewa iya da ma'ana wannan cututtukan zuciya. Zuciya tana da cututtuka da yawa. Kada ya zama mutum cututtukan zuciyan suna da yawa ya ce kuma zai fuskanci tafsiri. Misali kamar abin da ya shafi hasada, keta, ainihin yawan faɗa da mutane, gashi nan dai fushi da sauransu. To duka wannan sifofi ne wanda duk mai mufassir ya jibu an ya takhalla anha, ya ainihin tobu ya zama baya tare da wa'annan abubuwa ɗin nan. Sannan daga cikin sifofi shine da ake son kar mutum ya zama na yawan da su sune rashin ainihin ikilasi. Kar mutum ya zama baya da ikilasi. Mutum ya zama baya da ikilasi, to baya daga cikin waɗanda za a kira su ma'ana mufassirun, kuma bai kamata ya kusanci abin da ya shafi tafsir ba, saboda abu ne wanda ake yin sa don Allah. Shi kuma abin da ake yin sa don Allah, to har abada akwai zaraba da yawa a kansa, dole sai mutum ya sa haƙuri sannan ya cin masa kenan. To wayannan suna daga cikin manya-manyan sifofi da malamai suke magana akan cewa dukkan mufassir ya zama na cewa baya tare da su kafin a ce ya zo tafsir. Tafsir nan kuma, kamar yadda muka yi bayani a baya, hikaya ce ko kuma tafsirin ne bi ainihi. Ma'ana tafsir bi ainihi, shi zai itimadi da iliminsa ya fassara ayan, ko kuma hikaya ce, zai ɗauki littafin wani mufassir ya dinga karantawa yana fassara abin da mai mufassir ya faɗi. To wannan suna daga cikin abubuwan da dole ne mutum ya zama da cewa ya wofantu daga gare su. Sannan nukɗa ta biyu da muka zama magana akan ta kuma ita ce abin da ya shafi ma'ana kaman shi tafsir ɗin. Tafsir ya kasu kashi-kashi. Kafin mu je madarisu tafsir ɗin, akwai tafsir bin ra'ayi, akwai tafsir kuma bin naqal. Akwai tafsir da ake kiransa bin ra'ayi, akwai kuma wanda yake na naqal, ko kuma tafsir bil ma'sur, duk sunansa ne. Tafsir bil ma'sur ko tafsir bin naqal, ma'ana tafsirin da zaka yi wanda babu maganarka a ciki, kawai kakan ɗauko maganganun Ƙur'ani ne ya fassara aya, ko ainihin hadisi ya fassara aya, ko kuma a ainihin hadisi ya fassara aya, ko kuma a maganganun magabata ya fassara ayoyi. To wannan yana daga cikin abin da ma'ana tafsirin da ya fi kowane tafsiri ma'ana muhimmanci a gurin malaman tafsiri, shine tafsir bil ma'sur kenan, wanda har mun kawo misali a karatunmu na baya cewa a kaman tafsirin Suyudi, wannan ana kiransa a tafsir bil ra'ayi ne a ka'idan malaman ulumul Qur'an ko ulum usulut tafsir, saboda yakan itimadi da lugarsa da sauransu ya fassara wa'annan ayoyi din, saboda haka da iliminsa, kaman Jalalaini kenan. Amma iya tafsir kuma da ake kiransa bil ma'sur, wanda ya sama suna Ad-Durrul Mansur fi Tafsir bil Ma'sur, wanda shi kuma hadisai ne suke fassara ayoyi gaba ɗaya wannan tafsirin nasa. To wannan shine category 1 a wajen ainihin tafsiri. Akwai wanda suka kware akan irin wannan, akwai ainihin tafsir da ra'ayin kuma kamar yadda muka faɗi, shi ma akwai wanda suka kware akan suna na ainihin da yawa. To a wannan akwai madarisu tafsir. A kamar yadda ainihin malamai suke faɗi, ko muka yi ilmami kaɗan a karatunmu na baya, cewa duk abin da ka sani iya da salsalarsa, ya iya da salsalarsa. To karatun Alƙur'ani iya da salsalarsa, tafsirin Alƙur'ani iya da salsalarsa, a karatun hadisi iya da salsalansa. Gashi nan dai kowane abu iya da salsalansa. Za a ce daga wane, daga wane, kamar yadda kasan za a zo a ce haddasani wane an wane an wane, har a je kan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To za ka ga ainihin shine salsalan, misali sai wannan shine salsalan wannan hadisin. To haka yake a wajen Alƙur'ani ma, za ga ainihin an jona daga wane, daga wane, har a je kan malaman ainihin qira'at. To tafsir ma iya da madrasa tasa, wanda wannan madrasa ɗin nan a ainihin suna nan kala-kala. Amma madrasa da tafi kowace madrasa girma a wurin ainihin malamin tafsiri shine madrasatu ahli Makka, makarantar mutanen Makka. Makarantar mutanen Makka ma'ana su ne almajiran Ibnu Abbasin, Abdullahi Ibnu Abbasin. Akwai manyan mufassiruna da suka koyi tafsiri a gurin Abdullahi ibn Abbasin. To wayannan ana kiransu, wannan makaranta ana kiranta ta tafi kowace makaranta girma. Duk wanda salsalan tafsirin sa ya dangana ga Ibnu Abbasin, to ma'ana salsalan wannan tafsirin nasa ko sanin tafsirin nasa ya fi na wata daga cikin sauran madaris din. Akwai madaris ahli Madina, mutanen Madina, wanda su kuma a wajen hadisi nasu ya fi girma. To mutanen Makka ainihin nasu ya fi girma. Duk da wannan wani ilimi ne wanda a gaskiya a zamanin yanzu an dan watsar da shi, amma kuma kuskure ne mai girma. Ba kuma ilimi ba zan ce, wata muhimma ce a dukkan ulumatu, wanda ya kamata a ce duk iliminka, duk karatun da kai, kana da salsalarka. Malaman da ba sa wasa, suna rubuta sabtat. Akwai abin da ake cewa sabtat. A nan mutum zai rubuta littafin nan na karanta shi daga wane ne, wane ya min ijazarsa, ya min izininsa, har wane, har wane, har wane. Duk malaman hadisi suna amfani da wannan. Misali kamar Bukhari, zai ce maka wannan tafsirin Bukhari da nake yi, malami na wane shi ya min ijazan Bukhari, shi kuma malamin sa wane ya masa ijazan Bukhari, shi kuma har aje kan almajirin Bukhari na farko, har aje kan Imamul Bukhari, saboda shi ma almajirin Bukhari Imamul Bukhari ne misali ya masa ijazansa. To wannan shine abin da ake kiransa ijaza, ko aka rubuta su a sabtat. To kowane ilimi yana da wannan abun. To amma yanzu ana wasa da shi, wanda wannan dalilin yasa da yawa wasu ilimomin sai ka samu babu albarka a ciki. Saboda me? Saboda an rena ɗaukan ma'ana a ce to sai wani ya min izini, a gashi an rubuta kuma na gane fassararsa, a shi kenan kawai. Kamar dai da misali kan mutum zai shiga Google ya gama iya bincikensa da sauransu, haka aka mai da ilimin addini gaba ɗayansa. To wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Akwai albarka a wajen yin ijaza da izini, saboda wato buyuta min abwabiha. Saboda haka to wannan shi ma madrasar tafsir suna da ainihin ijazozinsu har zuwa ga kan ma'ana irin wa'annan madaris din. Kamar yadda muka faɗi, mutanen Makka makarantar Abdullahi bin Abbas ne. Su ai manyan almajiransa irin su Imam Mujahid, irin su Adawa ibn Rabah, irin su Ikrimata Maula ibn Abbasin. To saboda haka wa'annan su ne manyan almajiran Abdullahi bin Abbasin. In da tafsiri ne aka ji an ce maka kala Mujahidu ko kala Ikrimatu, kaji an faɗi wannan maganan, ko kala Adawu ibn Rabahin ya faɗi kaza akan fassara ayan Alkur'ani mai girma, to wannan ka ɗauke shi ma'ana wani authority ne mai girma, saboda Abdullahi bin Abbas shine ban malamin su, shi kuma daman hibrul umma ne. A kowane ɓangare aka zo daman shi za kamar a nan ne ma yafi ƙwarewa. Saboda haka wannan madrasa ta Makka ta fi kowace. Akwai madrasa da take Kufa, ita kuma Ita kuma madrasa take Kufa, ma'ana kamar Ikrima da na faɗi ɗin nan, da Ada'u bin Rabahin ɗin nan, da ainihin da Ikrima da muka faɗi, da Mujahidu, su wa'annan almajiran shi ainihin Abdullahi bin Abbas ɗin nan, su tabi'ai ne, su ba sahabbai ba ne. Saboda haka akwai makaranta a Kufa wanda ita kuma babban shehinta, mufassir ɗinta, shine ainihin Abdullahi ibn Mas'udin. Abdullahi ibn Mas'udin shine babban ainihin malaminta a ainihin wannan kenan. Saboda haka su ma sun shahara a wajen ilimin a ainihin tafsiri. Ita madrasa ce mai zaman kanta. Akwai makarantar kuma mutanen Madina ainihin su ma wanda suka shahara su ma a waje, kamar irin su Zaid ibn Aslama, yawa, wanda ainihin Imam Malik ma ya karɓi ilimi a wurinsa, da ainihin sauran malamai irin su Abdullahi Abdurrahman da Abdullahi ibn Wahabin. Duka waɗannan almajirai ne tabi'ai wanda suke almajiran sahabbai a wajen fassara Alƙur'ani ainihin mai girma. To don haka wannan su ne ma'ana madaris da ake magana a kansu, ko madrasa ta farko akan abin da ya shafi ma'ana tafsirin Alƙur'ani mai girma kenan. Saboda haka, haka ainihin abin yake, yadda sahabbai suka fassara Alƙur'ani, tabi'ai ma sun tafi a wajen fassara Alƙur'ani mai girma kenan. To kamar shi ainihin wanda muka yi magana na ainihin farko, to wanda muka yi magana na ƙarshen nan a cikin sahabban nan, to akwai ainihin tafsiri dama kamar da muka faɗi tasu daga baitun nubuwa ne, ya koma gurin sahabbai, ya koma ainihin gurin tabi'ai, ya koma ainihin igwa tabi'ina, har izuwa ga ainihin abin da ya ainihin jingina da wannan. Sai ke cewa an sani daga Abdullahi ibn Abbasin, daga cikin ainihin tabi'ai, daga cikin wanda suke fassara Alƙur'ani, almajiran shi ainihin Abdullahi ibn Abbasin, akwai Sa'id bin Jubairin. Sa'id bin Jubairin ɗin nan, addahul ulama min kibar tabi'ina, ihtamma kasiran bil qira'ati wat tafsir wal fiqh wal hadith, hatta an inna Ibn Khallikan روى عن خصيف قوله: كان من أعلم التابعين بالإطلاق سعيد ابن المسيب. Haka nan kuma wabil hajji Ada'u, wabil halali wal harami Dawusun, wabil tafsiri Mujahidun, wa azmaihim lidhalika Sa'id ibn Jubair. Ma'ana wannan wani daga cikin malamai magabata ne yake faɗin ma'ana ƙwarin ko yanayin karatun wa'annan tabi'ai. Daga ciki kaman almajiran Abdullahi bin Abbas din akwai Sa'id bin Jubairin. Wannan Sa'id bin Jubairin ɗin nan, in ka je ibarar da ya faɗa ɗin nan, to a ƙarshe zai nuna maka cewa ƙololuwar Sa'id bin Jubairin yana ƙololuwa a wa'annan, saboda kowanne akwai inda ya fi ƙwarewa. Kamar yadda ya gaya mana nan kenan, yake cewa daga cikinsu akwai wanda ya damu da qira'a kasiran bil qira'at wat tafsir wal fiqh wal hadisi. Wani qira'at na Qur'ani, wani tafsir, wani ainihin hadisi, wani fiqhu, kowa da inda yake karatu. Amma shi Ibnu Kasifin sai yake cewa, shi Kasifin ka yake cewa kana min alami tabi'ina bi talaqi Sa'id ibn al-Musayyib, cewa a cikin tabi'ai waye yafi ilimin abin da ya shafi harkan sikan aure ko ɗaurin aure da makamantansu? Sai ke cewa to wannan shine Sa'id ibn al-Musayyib. Sa'id ibn al-Musayyib wani ainihin tabi'i ne wanda wasu ma suna ruwaya akan cewa shine ainihin akirul mutaqaddimina, ma'ana ƙarshen magabata a cikin tabi'ai gaba ɗaya, shine wanda ya ƙarshen mutuwa. Saboda haka shine sake cikin kiransa akirul mutaqaddimina. To wannan shine ma'ana fi kowa sanin wannan ilimi. Na biyu, wa fi sanin ilimin hajji? In dai maganan hajji ake yi, to yake cewa sai Malam Ada'u. Daman shi ilimi yadda yake, majority kowa zaka samu akwai inda ya fi zurfi, to amma wani sai ka gagara gane ina ne ma ya fi zurfi din. To shine ke cewa hajji ba wanda ya kai ainihin Imamu Ada'u. Saboda haka Imamu Ada'u ya fi kowa ma'ana sanin ilimin aikin hajji, domin sanin ilimin aikin hajji wani abu ne wanda yake da zurfi, kuma wani abu ne wanda yake buƙatar experience. Akwai malamai da yawa da suka rubutu mai yawa akan wannan abun, wanda sun shahara da cewa wani ya san ilimin hajji. Duk da akwai abin da ta faruwa tsakanin ainihin Ibn Rushdin. Ibn Rushdin an ce ya yi rubutu da yawa akan ilimin aikin hajji.
Wata rana aka ce ya je shi aikin hajji, amma bai taɓa zuwa aikin hajji ba, ya dogara da littattafan malamai ne haka da sauransu, da iliminsa na Qur'ani da hadisi, yana rubuce-rubuce na farillansa da sauransu. Wata ran ya je aikin hajji, tsabar saninsa da yadda ake yi, aka ce yana yin abun a gurguje, yayi nan ko tambaya baya yi. An saba kuma aikin hajji inda kai sabon zuwa ne dole sai ka tambaya. Sai ga yana ta yi babu tambaya. Sai aka tambaye shi, aka ce sai ya zo wani wuri sai ya gagara yi, sai ya tsaya zai yi tambaya. Sai aka ce ai da mun sa maka ido ne, ka san da ke lokacin daɗin jama'ar ba wai yawan da ita ba, ana kula da kowa. Ai da mun sa maka ido ne, muka ce ai inda aikin hajji ne ko kai ne ainihin Ibn Rushdin to sai ka yi tambaya. Sai ce eh na ji, bai sai mu shine Ibn Rushdin, sai to ni dai a gaya min, aka gaya masa. To mahallu shahidin da wannan kisan cewa ma'ana akwai wanda suka shahara da sanin ilimin aikin hajji kuma, amma da shi aikin hajji in ba kana practical ɗinsa ba to dole wasu abubuwan sai ka yi tambaya, duk ilimin ka da ainihin kake da shi. In wata alama ka riƙe, gobe in ka je za a iya canza wannan alama ɗin nan. Saboda haka saka sai ka yi tambaya ya wannan alaman take. Saboda haka to Ada'u shine yafi kowa daga cikin almajiran Abdullahi bin Abbasin ilimi na aikin hajji. A wanda yafi sanin ainihin halal da haram kuma shine Dawus. Menene halal da haram? Shine ilimin fiqh kenan. Abu kaza haramun ne, abu kaza halal ne, shine suke fassara shi alama bil halali wal harami. Saboda haka wannan suna da shi ya shahara shine Dawusin kenan, daga cikin tabi'ai kenan. Wanda ya fi sanin ilimin tafsir kuma shine Imam Mujahidu, kamar yadda muka faɗa ɗazu a farko, a makarantar mutanen Makka irin su Mujahid, irin su ainihin Ata'u bin Rabah, kamar yadda aka faɗi. To Mujahid shine na farko. Duk ɗan da ka Imam Mujahid ya yi maganar tafsirinsa, to aka rinjayar da shi akan na kowa. Ya ce to Mujahid kuma ya fi su ainihin sanin ilimin ainihin tafsiri. Sai ya ce to wa azma'uhum lizalika kullihi Sa'id ibn Jubair, wanda kuma ya fi tare dukkan iliman gaba ɗaya, kamar shine misali ya wani ɗinsu, shine ainihin Ibn Jubair. Shi Sa'id ibn Jubair a ainihin shine shi kuma a kowane ilimi, ma'ana ya zama na cewa yana da cikakken ilmami a kai kenan. Saboda haka to wa'annan kenan. To sai yake cewa shi Mujahid da yake magana a kan sannan, an haife shi shekara ta ainihin 31 ne, a 61 hijiriya. 61 shekara hijira tana shekara 61 aka haife shi. Don haka kenan dai a bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan aka haife shi, tunda shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hijira tana shekara 10 kenan, ma'ana yawa fati, tunda bayan shekaransa 10 a Madina, ka kenan hijira tana shekara 10 ya fati. Shi kuma na haife shi a hijira tana shekara 61, ka kenan har bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wa'annan shekaru ma kenan aka haife shi. Don haka shi yasa shi tabi'i ne, saboda ya ga sahabi a ainihin har ya zama almajirin sahabbai kenan. Wa huwa talammaza ala yadi Ibn Abbas, yayi almajirancin sa hannu Abdullahi ibn Abbas. Wa atubira min awsaqi ashabihi ilman annahu yutabaru aqalluhum riwayatan anhu fi tafsir. Shi Mujahid ya zama na cewa ya fi kowane sahabi, ya fi dukkan tabi'an alaƙa da shi Abdullahi bin Abbas, ma'ana abotarsa ta fi yawa akan sauran, sannan kuma ya fi su ilimi, sannan kuma amma ana itibarinsa shine aƙallin ruwaya, shine mafi ƙanƙancin ruwaya daga ainihin Abdullahi bin Abbas. Ma'ana wannan ya nuna cewa alaƙarka da malami ba shine zai nuna cewa yawan ruwaito magananka kuma a wurinsa yana da wannan ba. Domin ya wannan shi kin kaga kaman a Sayyidina Abubakar ya zama da cewa ya fi kowa lazimta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma hadisansa yan kaɗan ne. Saboda haka irin su Abu Huraira sun zo har bayan manzo Allah ya yi hijira kuma Madina, har ma nan jima da kuma wansa Madina Abu Huraira zai musulunta, amma ga hadisansa kuma ya zo ya fi kowa yawan hadisai, saboda kowa da ɓangaren da ainihin ya fi zurfi a kai. Saboda haka yake to shi Mujahidu ya fi kowa lazimtan Ibn Abbasin, amma kuma fa ainihin abin da aka rubuta gurin Ibn Abbasin nasa su ne suka fi kaɗan akan sauran almajiran. Sai dai shi kuma akwai ijtihadi da yawa da yake yi kenan. Misali wani abun zai fassara shi ba sai ya ruwaito maka ya ce maka ƙala ainihin Mujahidu ba, a ƙala Ibnu Abbasin ba, saboda akwai abin da ake kiransa sika ko kusanci da abu, wanda ya sa sahabban kansu suke yin irsali, abinda malaman hadisi suke cewa irsali. Irsali shine sahabi ya ce ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bai ce ƙala misali Ibnu Abbasin ba, Ibn Abbas ya ce ƙala Rasulullahi ba. Misali, shi ya dogara shi almajirin Ibn Abbas ne, a shi almajirin manzo Allah ne sallallahu kamar misali shi tabi'i ya ce shi almajirin Ibn Abbas ne. Abdullahi ibn Abbas sai ya ce masa ai manzo Allah ya ce kaza, ya ce kaza. To saboda haka shi in ya tashi ba zai ce ƙala Ibn Abbas ba sannan ya ce ƙala Rasulullahi ba. In ya tashi kawai saboda kusanci da suka sai ce ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, ya ce kaza, ba sai ya kawo maka Ibn Abbas ba. To wannan ba suna yin sa ala sigar tadlis ba ne kamar yadda malaman hadisi suke faɗi, a suna yin sa ala siga na amincewa da kusanci da manzo Allah din sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa in ka ɗauki Muwatta ta Imam Malik zaka samu majoratin ta akwai irsali, wanda wannan dalilin yasa wasu da suke ɗaukan irsali a matsayin dufa kamar rauni ne suke ganin kamar Muwatta ma da'ifi ne. To wannan kuskure ne, saboda Malikiya ba ta ɗauki irsali a matsayin dufa ba, wanda har yasa wannan ya kasance a Abdullahi bin Gwandu ke kawo a littafinsa na a ainihin Alfiyatul Usul, yana magana ya cewa ai hujjar tabi'ai akan wajen a hujjar Malikiya akan cewa irsali ba dufa ba ne shine lam yazar al atba'a kullun yursilu, ba wani tabi'i ɗaya da aka rubuta aka ce baya irsali. Duk da cewa sun fi kowa tsoron Allah, amma ba wani tabi'i ɗaya da baya irsali. Ma'ana ba tabi'i ɗaya da ba wata ran kawai ba zai ce maka ƙala Rasulullahi ba. Ina shi kawai zai ce ƙala Rasulullahi ne, ba sai ya faɗi sahabin da ya gaya masa maganar ba, saboda na farko ba a tuhumarsa. Daman da ƙarshe zamanin tuhuma ne da aka zo aka ce sai ka faɗi wanda ya gaya maka, shi ma ya faɗi wanda ya faɗa. To wannan shine ma'ana abin da ya faru kenan. Saboda haka shi a ainihin Imamu Mujahidu shine ainihin ya fi alaƙa da ainihin Abdullahi bin Abbasin a wajen abin da ya shafi ilimi na wannan kenan. Sai ainihin Imamu Ikrima, Ikrimatu, Imamu Ikrima shi ya zama kana alama mablagin azim min al-ilmi wa khasatan fi umuri tafsir, lidhalika shahida lahu ulama bidhalika, minha qawlu Yahya ibn Ayyub al-Misri: sa'alani Ibn Jurayj hal katabtum an Ikrima? Qultu la. Qala fa innakum qala fatatukum sulusa al-ilmi, wa kana wafatuhu sanata ainihin 104. Yake cewa akwai Ikrima Maula ibn Abbas. Ikrima shine babba na biye inda ka cire Mujahidu to sai Ikrima. Ikrima babban malami ne wanda ya rasu shi kuma hijira tana shekara 104. Rasuwarsa kenan. Domin malamai na irin wannan na salsala ko na abin da ya shafi duba ainihin ruwaya ko makamantansu, wani lokacin sun fi damuwa da shekaran mutuwa akan shekaran aifuwa. Don shekaran aifuwa ba ta nuna wani abu, amma shekaran mutuwa tana nuna wani abu. Idan aka ce ya mutu a shekara 104, sai aka ruwaito ya ruwaito kuma aka ce ya ruwaito a gurin wani wanda wancan wani shi kuma an haife shi a shekara 104 ko shekara 105, kaga daga nan an samu contradiction. Saboda haka to shi yasa aka damu da tarikul wafati sosai akan tarikul ainihin wilada. To shi ya rasu shekara hijira tana 104, rasuwarsa kenan shi Ikrima. Shi ma almajirin Abdullahi bin Abbas ne, kuma mai yawan ilimi ne. Yake cewa akwai daga cikin dalilin cewa shi mutum mai ilimi ne, akwai maganan wani malami da ake ce masa Yahya ibn Ayyuba al-Misri. Ya tambayi wani daga cikin malamai, ya tambayi Ibn Jurayjin, kun rubuta wani abu daga Ibn Ikrima? Ma'ana kun rubuta wani ilimi daga Ikrima? Kun ruwaito wani abu daga Ikrima tunda ku kun rayu da shi? Sai gaskiya babu wani abu da muka ruwaito daga Ikrima. Sai shi to fatatukum sulusa al-ilmi, ai in ka raba ilimi kashi uku to rabi biyu ya riga da ya kuɓuce muku, tunda kuka bari har ya koma ga Allah ba ku ruwaito wasu abubuwa daga wurinsa ba, to kashi biyu cikin uku to tat na ilimi ya kuɓuce muku. Ma'ana kenan ilimi fa gaba ɗaya da ake magana kenan na addini, kashi biyu bisa uku ya kuɓuce muku tunda ba ku je kuka ɗauko ilimi a gurin a ainihin shi wannan bawan Allah ba, Ikrima Maula Ibn Abbas. Saboda haka wannan ya shi almajiri a na biyu kenan in ka cire wannan. Sai na uku da ke lokaci ya dan yana dan hararo mu. Sai na uku shine Dawusu Ibn Kisan. Daga cikin almajiran Abdullahi ibn Abbas a wannan makaranta tafsiri nasa ta Makka akwai Dawus ibn Kisan, wanda min al-Yaman, daga Yaman yake. Jalasa 50 rajulan min as-sahaba, itamma kathiran bi ikhraj at-tafsir wa dirasati ulum al-Qur'an, wa kana siqatan wari'an aminan mustajab ad-da'wa.
Hatta qala Ibnu Abbas fihi: inni la azunnu Dawusan min ahli janna. Tufiya a hijriya 106 wa dufina bi Makkata al-Mukarrama. Sai akwai wanda ake kiransa Dawus. Shi wannan Dawus ɗin nan daga Yaman yake. Ya zauna da sahabbai har guda 50, ma'ana sahabban manzon. Shi daman tabi'i ne. To yayi almajirin Abdullahi bin Abbas ne, kamar yadda muka faɗi, shine na uku kenan. To amma yayi karatu, ya zauna da sahabbai ɗaya har guda 50, ya yawo a wurinsu, ya damu kuma da ilimin tafsiri da karatun ulumul Qur'an gaba ɗaya, saboda ilmul tafsir ko usulul tafsir da ulumul Qur'an abu ne wanda yake yana kama, amma ulumul Qur'an a ammu. Shi ulumul Qur'an duk ilimin da ya shafi Qur'ani, tajwidi ne, menene shi, duk abin da ka sani yana ƙarshen ulumul Qur'an ne. Amma shi kuma usulul tafsir ma'ana abin da ya shafi fassara alqur'ani mai girma. Saboda haka to ya shafi, ya damu da ulumul usulul tafsir, ya kuma damu da ulumul Qur'an. Wa kana thiqa, amintacce ne sosai, wari'an, mai tsantsani ne, aminan, amintacce ne, mustajabar da'awa, mai abun amsawa addu'a ne. In dai addu'a, to addu'a sai ta amsu. Har ma malamin nasa Ibnu Abbas ya taɓa magana a kansa, yake cewa: inni la azunnu Dawusan min ahli aljanna, ni ina zaton Dawusun nan kawai yana daga cikin mutanen aljanna. In ka ji manya sun faɗi wannan maganan, inni la azunnu wa min ahli aljanna ko inni la azunnu kaza min ahli aljanna, to abin da yake nufi, shi kam kusan yayi yaƙini a zuciyarsa, amma bai isa ya ce wane dan aljanna ba ne, saboda bai da wannan authority. Me yasa kuma yayi wannan yaƙinin? Ya san ɗabi'unsa, ya san komansa, ya san tsoron Allahnsa, ya san tsantsaninsa, ya san komai. To tunda Allah ya riga da ya ba da categories na 'yan aljanna, to ai kuma ya cika su, saboda haka wannan ɗan aljanna ne. Da zaka zauna wasu malamai suna ba cewa in dai wane ba waliyi ba ne, to Allah bai da waliyai, ko kuma in dai wane ba dan aljanna ba ne, to Allah bai da yan aljanna kenan. Ai ya faɗi daman ka'idojinsa. To irin wannan abubuwan su ne ma'ana abin da suke nufi da faɗin irin waɗannan maganganu kenan, a cewa ni ina zaton shi wane dan aljanna ne saboda ya cika wannan abu. Kamar irin kenan maganar da ainihin malaman mantiki suke faɗi, suke cewa za ka iya misali faɗin magana, amma amsar maganan a ƙarshe shi ke zai tabbatar da abin da magana take nufi. Yawa, ka ce misali Muhammadu taqiyun wa kullu taqiyyin yadkhulul janna, Muhammadu mai tsoron Allah ne, dukkan mai tsoron Allah zai shiga aljanna. Sai malamai mantiki suka ƙarasa maka maganan, suka ce to abin da kake nufi natijan wannan maganar naka, Muhammadu dan aljanna ne. Saboda haka to dai ma'ana wannan ya ba da ma'ana tabbacin cewa mai tsoron Allah ne shi ainihin Imamu ainihin Dawus kenan. To saboda haka yan uwa, za mu dakata a wannan wuri, za mu dakata a wannan wuri, duk da muna da sauran malami ainihin guda ɗaya wanda za mu cikata da shi kafin ainihin mu rufe a cikin wannan darasi na Madarisu Tafsir. Akwai ainihin Adawu ibn Rabahi, Abi Rabahin, rahimahullahu ta'ala, Allah ya ji kansa. Shi an haife shi ne a shekara ta 67 hijira. Wa adraka mi'atayn min as-sahaba wa addahu al-ulama'u min as-thiqati wa min sabat tabi'in fiqhan wa ilman wa wari'an. Shi wannan Adawu ibn Abi Rabahin ɗin nan an haife shi hijira tana shekara 67, sannan ya riski sahabbai guda 200. Ma'ana ya riski sahabbai 200 ba ana nufin ya yi karatu a wurinsu ba. Ma'ana sahabbai 200 duk ya gansu, ya yi gogayya da su, ya yi mu'amala da su, ko ya haɗu da su. Wannan duka yana maka cewa tabi'ai yadda suke muhimmantar da sahabbai kenan. Ma'ana duk sahabin da ya gamu da shi ko ya ji labarin zai gamu da shi, kuma zai rubuta wani da wani da wani duk ya haɗu da su. Saboda haka mutum 200 kam ya yi mu'amala da su. Sannan malamai suna lissafa shi a cikin amintattu, kuma daga cikin shugabannin tabi'ai gaba ɗaya, da fiqhu da ilimi da komai da komai. Imamu Qatada yayi magana akan sai yake cewa kana alamut tabi'ina arba'atun, ko kana alamut tabi'ina arba'atun, wanda suka fi, wanda ya zama mafi ilimin tabi'ai mutum huɗu ne. Akwai Adawu ibnu Abi Rabahin, shi ya fara jerowa, alamuhum bil manasik, ya fi sanin ilmin haji. Wa kana Sa'id ibn Jubair, Sa'id ibn Jubair alamuhum bit tafsir, ya fi sanin tafsiri. Wa kana Ikrima, Ikrima kuma alamuhum bisiyar, ya fi sanin ilimin sira, tarihi. Wa kana al-Hasan, Hasan kuma alamuhum bil halali wal harami, ya fi su sanin ilmin halal da haram. Wa lam yakun yaksuru min ar-riwayati, wa dhalika li taharrujihi min al-qawli bir ra'yi. Tufiya am A ainihin ya zama shi mutumin nan a wanda muke magana yanzu a kan sannan ya zama na cewa ya yana bai yawan ruwaito ma'ana maganganu saboda yana kiyayuwa daga magana. Kamar yadda Katada da ya faɗa yake cewa wane ya fi kaza, wane ya fi kaza. To Ada'u binu Abi Rabahi ne ce ya fi su sanin ilimin hajji, shi wanda muke magana a kansa kenan. Sai yake cewa to amma shi ba a ruwaito maganganu da yawa a wurinsa ba saboda mutum ne wanda yake tsare kansa, bai son yawan magana. Shi yasa ba a ruwaito abubuwa daga wurinsa ba. Sannan kuma a ya rasu hijira tana shekara 114, ma'ana a nan Allah subhanahu wa ta'ala ɗauki ransa. Allah ya ba mu albarkacinsu, Allah ya samu cika da imani, Allah ya ƙara mana fahimta akan dukkan ulumatu na addini da sauran ulumatu. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah azim li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.